من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع بين البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما واتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
أعوذ بالله السميع العليم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai cikakken iko, da ya raya mu ya kawo mu yau 28 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta, masoyinmu, a bar ƙaunarmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan April, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya tara fuskokinmu masu albarka a masallacin wannan gida na Sheikh Almarhum, babanmu kuma kakanmu, Fadilatu Sheikh Muhammad Rabi'u Aliyu Daura. Allah muke roƙo yadda muka haɗu a nan, Allah ya tara fuskokinmu, waɗannan fuskokin namu masu albarka, a gidan aljanna. Babanmu, kakanmu, Sheikh Rabi'u Aliyu Daura, muna roƙon Allah tare da addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa rahama, ya ji kansa. Ayyukan da suka yi na alkhairi na da'awa shekaru masu yawa, Allah muke roƙo ya karɓa wannan a matsayin kyawawan ayyuka daga gare su. Allah kuma muke roƙo ya ninninka ya musanya musu sakamako da ya tattala ma irinsu da suka yi irin waɗannan ayyuka na alkhairi domin ciyar da addinin musulunci gaba a Najeriya da Afirka da ma faɗin duniya gaba ɗaya. Sauran iyayenmu muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama ya ji kansu. Maudu'in da za mu yi magana a kai a yau a wannan rana shine al-infaqu fi sabilillah, ciyarwa a cikin tafarki ko hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Abu ne wanda yake da matuƙar mahimmanci, wadda addinin musulunci ya kwaɗaitar da ciyarwa fi sabilillah, har wannan ya zamanto wani mizani ne da ake iya gane imani na mutum. Cikakken imani shine dole wanda ya yi imani sai ka same shi da wannan siffar ta infaqi fi sabilillah, kamar yadda za mu zo mu ji bayani A cikin ayoyin Alƙur'ani da wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya datar da mu zuwa ga abin da yake daidai. A kamar yadda muka faɗi maudu'in wannan magana, infaqi fi sabilillah, to za mu so mu fara da ayoyin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan infaqi a cikinsu, a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda ya bibiyi ayoyin Alƙur'ani gaba ɗayansu da suke magana akan infaqi, kulasatan za mu iya cewa suna magana ne akan abubuwa guda uku, ko ayoyin da suke magana kan infaqi ka iya raba su gida uku, wani abu makamancin haka. Na farko, kashi na farko shine ayoyin da kai tsaye Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da yin infaqi fi sabilillah a cikin Alƙur'ani. Kashin ayoyi na biyu shine ayoyin da Allah ya yi magana akan sakamako ko falalar infaqi fi sabilillah da sakamakon waɗanda suka yi infaqi fi sabilillah. Cikon ayoyi na uku, waɗanda su ne jerin ayoyi na ƙarshe, su ne ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a kan ko kuma ya yi zargi ga waɗanda ba sa yin infaƙin dukiyarsu fi sabilillah da kuma abin da Allah ya tanadar musu na azaba. Zan so Alaramma ya fara karanta mana ayar cikin Suratul Hadid, aya ta 7 ko wani abu makamancin haka, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: aminu billahi wa rasulihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira ga dukkan mutane, ya ce: aminu billahi wa rasulihi. Abu na farko kafin maganar infaqi shine ne imani. Awwal ma yajibu ala al-mukallaf ko? To bayan mutum ya yi imani, abin da zai biye ma imani shi ne Allah ya ce ku imani da Allah wa anfiqu mimma ja'alakum, aminu billahi wa rasulihi, ku imani da Allah da manzansa, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, kuma ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku wakilai a cikin wannan abin na dukiya. Sai Allah ya faɗi sakamako na waɗanda suka yi wannan infaki, sai ce: fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. To waɗanda suka yi imani a cikin ku, in kai infaki babu imani, to wannan infaƙin bai yi ba. In kai imani babu infaki, shi ma dai har yanzu da saura. Kamar yadda za mu zo mu ji wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwama waɗannan abubuwan guda biyu, imani da kuma abin da ake magana ruwa ko mako, ba sa haɗuwa. To dole ya zamanto a samu imani tare da infaki. Imani ba infaki bai ba, infaki babu imani bai ba. Sai Allah ya ce fallazina amanu minkum, shi ne sharadi. To waɗanda suka yi imani daga cikin ku suka yi infaki, Allah ya ce lahum ajrun kabir, suna da sakamako, suna da lada mai girma. A wata ayar Allah madaukakin sarki yake cewa: qul li ibadiyal ladina amanu.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقهم الله.
Mimma razaqnahum.
Yunfiqu mimma razaqnahum sirran.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
min qabli an ya'ti Jami Allah ya magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce qul li ibadiyal ladina amanu, ka gaya wa bayina waɗanda suka yi imani. Me yasa ba a ce a gaya ma kowa da kowa ba? Saboda ne infaki na waye? Na masu imani. To ka gaya wa bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu sala, su tsai da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, su kuma ciyar daga abin da muka azurta su a asirce da kuma a bayyane. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, kafin wani yini ya zo wanda wannan yinin idan ya zo, la bay'un fihi wala khilal, babu kasuwanci, ba saye da sayarwa, babu kuma abuta. To kaga kafin wannan yinin ya zo sai ka yi ƙoƙari ka yi infaki. Akwai makamanciyar wannan ayar cikin suratul Baqara da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Wala khullatun. Na'am. Wannan aya tana kamanceceniya da waccan ayar da muka karanta, saboda haka saboda yanayin lokaci sai mu wuce, ba sai mun fassara ta ba don kusan fassara su ɗaya. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fattaqullaha mastata'tum.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wa man yuqa shuhha Allah Maɗaukakin sarki ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah, ku bi Allah da takawa daidai gwargwadon iyawar, wasma'u, kuma ku ji, wa ati'u, ku yi biyayya, wa anfiqu, kuma ku ciyar. Wannan abubuwan da za ku yi khairan li anfusikum, shine yafi zama alkhairi ga rayukan, shine yafi zama muku alkhairi. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda duk ya ji tsoron ruwar ransa, ruwar kansa, to waɗannan su ne masu samun rabauta. To kaga zan so in tsaya a daidai wannan gabar na maganar ruwa ko kuma mako. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yake cewa wa uhdiratil anfusu.
وأحضرت الأنفس الشح.
Allah ya ce an halarto wa rayuka ne ashuhu. Akwai bambanci tsakanin ashuhu da kuma al-bukhlu. Al-bukhlu shine ne ruwa ko? Ashuhu shine mako. Shi wancan ruwa ya iya hana kowa amma shi bai ci. Amma shi mai mako shi bai ci ba, bai ba wani ya ci ba. Kaga wannan ya fi hatsari. Bai ci ba, bai mora ba, bai ba wani ya mora ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum washuh, a hirɗinku da mako da ruwa, fa innahu ahlaka man kana qablakum. Saboda kun ga mako akwai wasu mutane da aka taɓa yi a can baya wanda sakamakon dalilin da yasa Allah ya halakar da su shine saboda ruwa da mako. Saboda wannan yadda za ka ji an ce mutanen annabi wani saboda tauye mudu ko Allah ya halakar da su, mutanen annabi wani saboda kaza Allah ya halakar da su. To an yi wasu mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gabaninku Su saboda wannan Allah ya hallakar da su. To ga wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne mana bayani a fayyace a cikin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yajtami'u ash-shuhhu wal iman fi qalbi 'abdin abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga mako, kaga ruwa, wannan abin da imani ba sa taɓa haɗuwa a zuciyar bawa har abada. In akwai imani, dole imanin nan zai kori mene? Mako da ruwa. In akwai mako da ruwa a wannan zuciyar, to za ta kori imani. Amma sai dai wannan mu fahimta nafiyun ne li kamalatil iman la li aslil iman. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani da mako ba sa haɗuwa a zuciya ɗaya, yana nufin cikar imani, ba cewa yanzu aka yi duk wanda yake da mako kafiri ba ne, ba imani kwata-kwata a zuciyar shi, ko duk wanda yake da imani kwata-kwata a zuciyar shi to dole babu wancan. A'a, nafin ne li kamalatil iman la li aslil iman. Mun fahimta? To wannan makon da kake gani, wallahi hatsari. Ka ji ka roƙi Allah, ka yi addu'a Allah ya tsare ka daga wannan ɗabi'a. Akwai wani bawan Allah da aka taɓa zuwa, ina gida suka zo suka same ni wata rana, shi da ɗan uwan shi. Ɗan uwan yake gaya mu, ya ce, "Malam, ka ga wannan, wallahi ɗan uwana ne, yana da tarin dukiya, yana da kuɗi, yana da gidajen haya daban-daban a garin nan, amma wallahi tallahi bai taɓa zakka ba." To menene ya kai har ya zo wurina suke tambaya? Wani bala'i ne ya same shi. Gidan shi kawai ana zaune sai a ga wuri ya kama da wuta, ba gobara, ba komai, ba wani dalili. To kaga in ba dan wannan ba da ba zai zo ya tambaya ba akan zakar wallahi. To shi saboda tsoron wannan, wai shi yana ganin yana da wayo, saboda haka ta faru, to bari ya zo ya tambaya ko ne rashin ba da zakka ne yasa wutan nan take tashi. To cikin ikon Allah muka je muka karanta ayoyin Alƙur'ani a gidan. To wallahi tun da wutan nan ta gama tashi, shi ma maganar zakka sai ya manta da ita. To haka mutane suke. Saboda haka za mu zo mu ji menene sakamakon da Allah ya tanadar ma irin waɗannan da suke rowa, suke mako, suke kuma hana zakka, su ƙi yin infaƙi fi sabilillah. To a taƙaice wannan jerin farko kenan na ayoyin Alƙur'ani, wani yanki daga cikinsu da Allah kai tsaye ya umarni da yin infaƙi a cikinsu. Sai hadisai. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana cewa dakhala ala Bilal. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wurin sahabinsa Bilal, wa indahu subratun min tamr. Bilal ya tara wani dami, ya tara dabino a wurin shi, a cikin gidan shi ko ɗaki. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma hada ya Bilal? Menene wannan, Bilal, ka tara haka?" Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Shay'un iddakhartuhu li ghadi." Wani abu ne na tanada, na tanaje shi domin gobe. Ga tarin dabino amma bai fitar ya ba da, ya yi infaki da wannan dabino ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "Amma takhsha an tara lahu gadan bukharan fi nari jahannama yawm al-qiyamah?" Ba ka tsoron wannan tarin abin da ka tara, ka ga wannan abin a matsayin wani ko hayaƙi, abin nan da yake hauhawa a cikin wutar jahannama ranar kiyama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "Anfiq Bilal, Bilal, wannan abin da ka tara ka ciyar da shi. Wala takhsha min dhil arshi iqlala, kada ka ji tsoron talauci daga Allah ma'abocin al'arshi." Sheikh Albani ya inganta wannan hadisin, amma da yawa daga cikin malamai sun ce wannan hadisin hadisi ne da'ifi, bai inganta ba, saboda ne shi akwai bambanci tsakanin abin da yake na wajibi da kuma abin da yake na taɓawu'i. Wannan taɓawu'i ne, abin da Allah ya wajabta wa mutum shi ne zakka ya bayar. Saboda haka wani ɓangare daga cikin malamai suka ainihin raunana wannan hadisin. Sai jeri na biyu na ayoyin Alƙur'ani Da suke magana akan infaqi, wanda waɗannan ayoyi Allah ya yi magana a cikinsu akan sakamako da kuma falala da waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah suke samu. Aya ta farko ita ce ayar da ke cikin Suratul Baqara da Allah madaukakin sarki yake cewa matalul ladina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar mai albarka ya ce sifar waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah kamar habbatin, kamar misalin wata ƙwaya ce, ambatat sab'a sanabil, wacce ta tsirar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin, a cikin kowace zangarniya, mi'atu habba, akwai ƙwaya guda 100. Kaga 100 sau bakwai nawa kenan? 700 ko? Na ji wanda baya cin masu ya ce 800. 700 ko? Yau sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa ya ruɓanya ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Lallai Allah ma'abocin yalwa ne kuma ma'abocin ilimi. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina sabaru ibtigha'a rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, waɗannan waɗanda suka yi haƙuri, don me suka yi haƙuri? Ibtigha'a wajhi rabbihim, suna neman yardar ubangijinsu. Wa aqamu salat, bayan sun yi wannan kuma suka tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar kuma daga abin da muka azurta su da shi a fili, suka kuma ciyar da shi a ɓoye. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suke tunkuɗe duk wani mummuna da kyakkyawa, suna yin kyakkyawa su tunkuɗe mummuna da shi. Ula'ika lahum uqubad dar. Allah ya ce waɗannan suna da uquba na wani gida wanda Allah ya tanadar musu. Jannatu adin yadkhulunaha, aljanna ce ta dawwama ta tabbata za su shige ta ko suke shiganta. Wa man salaha min aba'ihim, da kuma waɗanda suka zamanto salihai daga iyayensu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da dukkan zuri'arsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku suna shiga wurin su ta kowace ƙofa, suna ce musu salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. To Allah madaukakin sarki a taƙaice a waɗannan ayoyin shine abin da Allah ya tanadar wa waɗanda suke yin infaqi fi sabilillah. Zan so in ƙara da aya ɗaya kafin in karanta wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladina yatluna kitaballah.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية
Yarjuna tijaratan.
وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور إنه غفور شكور.
Ghafurun shakur. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin wannan aya, lallai waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suka tsaye da sallah, suka kuma ciyar daga abin da muka azurta su a asirce da kuma a bayyane, to yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan samun wani irin kasuwanci wanda ba ta da tasgaro, ba ta yankewa. Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Allah zai cika ya saka musu ladansu ya kuma ƙara musu daga cikin falalarsa. Innahu ghafurun shakur, lallai Allah mai gafara ne, shakur, ma'abocin kuma godiya. A Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga Ummuna Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mata ta ciyar daga abincin gidan mijinta, to kana laha ajruha bima anfaqat wa li zawjiha ajruhu bima kasab. Wannan ciyarwar da muke magana bai tsaya akan maza ba kawai, har akan mata, domin Allah ne da ya lissafa ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, a ciki sai ya kawo wal mutasaddiqina ne wal mutasaddiqat. To shi aikin alkhairi a addini baya taƙaita ga wani jinsi a ce banda wani jinsi. Allah madaukakin sarki yana cewa man amila salihan
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Aikin alkhairi ba mace ba namiji, rige-rige ake yi wurin aikin alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk ya yi aiki na ƙwarai, mace ne ko namiji ne, to fa lanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu sa shi rayuwa rayuwa mai kyau, hayatan tayyiba, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za mu kuma sakanka musu sakamakon su da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta matar aure a cikin gidan miji, idan ta ciyar daga abincin gidan mijinta, to za ta samu ladan wannan abin da ta ciyar din, amma da sharaɗin ne babu ɓanna a cikin abin da za ta ciyar na gidan mijinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ghayra mufsida, ya zamanto ta yi wannan ba ƙetare iyaka. Misali, ya kawo buhun shinkafa ya aji, sati ɗaya kwana 10 sai ta ce ai ta kwashe buhun a rabar an yi sadaka. Kaga wannan ta wuce iyaka ko ta yi ɓanna. To haka shi ma mijinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da mene? Yana da lada na wannan abin. To a gurguje sai mu tafi jerin ayoyi na uku da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a kan infaki a cikin Alƙur'ani. Waɗannan jerin ayoyi su ne Allah ya faɗi sakamako na waɗanda ba sa yin infaki fi sabilillah a cikin waɗannan ayoyi, ya kuma zarge su akan yin haka. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana a cikin Suratul Tauba, yake cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
هذا ما كنزتم.
هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar ai da ake ƙona shi a kanta, fi nari jahannam, a cikin wutar jahannama, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, sai a yi lalas da su da wannan a goshinsu, wa jibahuhum wa zuhuruhum, da sashin su ta gaba da baya za a yi musu lalas da wannan abu bayan an ƙona a wutar jahannama. Sai a ce musu ni haza ma kanastum li anfusikum. Afwan, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, ko waɗanda suke taskance adh-dhahab wal fidda, tarin dukiya, zinare da azurfa da kuɗi da komai da komai, wala yunfiquna fi sabilillah, sun tara kamar kuɗin za su yi magana, kamar dukiyar za ta yi magana, amma ba sa yin infaki. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, to kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. To ka ji sakamakon ka kai da kake ɓoye dukiya ba ka yin infaki. Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum, sai a ce musu hadha ma kanastum bi anfusikum, wannan ne abin da kuka kasance kuna taskance makawunan, faduqu ma kuntum taknizun, to ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna taskancewa. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ba zan iya tuna ayar ba na.
ولا يحسبن الذين يبخلون.
Yawwa, to karanta mana ita sai mu fassara.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
ولله ميراث
ولله ميراث السماوات والأرض والله خبير بما تعملون.
To ga Sheikh Fawaz ya zo ya tsaya a kaina. Bayan Alaramma ya ɗauko karatun ayar, sai kuma na tuno ayar da nake so in kawo, ita ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Allah madaukakin sarki ce ga kunan ana kiran ku domin ku ciyar a hanyar Allah, amma abin mamaki fa minkum man yabkhal, wai a cikin ku ne abin da Allah ya ba ku wakilci a cikin na dukiya, amma a cikin ku ne ake samun wanda yake ruwa. To Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, wanda duk ya ruwa ya sani wa yake ma ruwa, kansa. Wallahu al-ghani wa antum al-fuqara, Allah mawadaci ne, ku ne talakawa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya baya, Allah zai musanya ku da wasu mutanen waɗanda ba ku ba, amma su idan suka zo ba za su zama irin ku su tara dukiya su ƙi ciyar da ita fi sabilillahi ba. Wannan ayar ta isa in rufe bayani na da ita, sai mu tsaya a nan. A malami na gaba, Sheikh Suhaib, Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, zai zo ya ƙara mana bayani. Allah muke roƙo ya datar da shi. Abin da muka faɗa daidai, Allah muke roƙo ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure a ciki, Allah ya gafarta mana, ƙarancin ilimi da ƙarancin bincike. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.